Shi ma ai fishi yake da su yanzu haka. Shi Alhaji Kamilu Kokon, wallahi tallahi fishi yake da su, ba su taimake sa ba. Ka gane ko? Ba a taimake sa ba. Rufin asirinsa shine dama yana business ɗinsa, kuma ɗan siyasa mawaƙi ne wanda iya da har iya da linki da wasu jihohi, yana zuwa ya yi waƙoƙinsa ya samu manyan kuɗaɗensa. Ka gane ko? To dole za mu fito. Abin da yasa na fito ne wannan magana cewa ba a taimaki mawaƙa ba, kuma ana danganta mu da ai a wasu wannan sun samu mota, su wannan sun samu wani abu, nake son na ƙaryata. Wallahi tallahi mawaƙan jihar Yobe, in akwai jihar da take da lalacewa akan jihar mawaƙa, wallahi jihar Yobe ce. Babu taimakon da aka yi wa mawaƙa wanda yau za a fito a ce san barka, in dai akan harkar mawaƙa ne.
Da wa muke tare?
A sunana Mamman Almasko, daga jihar Yobe, a cikin garin Damaturu nake da zama.
To Mamman Almasko, da me kake tafe?
Abin da nake tafe da shi shine, na yi zo na yi wani bayani kwanakin baya akan mai gidanmu Barista Kashim Musa Tumsa, dangane da rashin adalci da aka yi masa a zaɓen fidda gwani na jihar Yobe, wanda a cikin wannan bayanin na yi tsokaci akan mawaƙa na jihar Yobe kan cewa ba a taimake su ba. To sai na ji waɗansu suna irin kamar mayar da raddi ko kuma suna maganganu akan cewa ya zan yi magana cewa ba taimaki mawaƙa ba, bayan suna gani a zahiri ga mawaƙa irin su Alhaji Kamilu Koko, wanda kuma shine ciyaman ɗin ƙungiyar mawaƙan na jihar Yobe a yanzu, ai su suna benefitin ɗin gwamnatin nan. To shine nace ba gaskiya ba ne. Zan fito in ƙaryata wannan bayani da ake cewa irin su Alhaji Kamilu Koko sun na benefitin ɗin gwamnati. Wannan ba gaskiya ba ne. Alhaji Kamilu Koko mawaƙi ne na ƙasa, ba wai mawaƙi ne na jihar Yobe ba. Mu da Allah ya cire mana shine a jihar Yobe, kuma ya zama zakara a cikin mawaƙan ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin jihar Yobe ta gagara ɗaukansa a matsayin babban mawaƙi na ƙasa wanda zai iya riƙe kansa ko da gwamnatin jihar Yobe ta taimake shi ba.
Amma ana ganin yana da kusanci da ita gwamnatin jihar Yobe, kusan komai da shi ake yi.
Dan APC ne, kuma gudunmawar da Alhaji Kamilu Koko ya ba wa gwamnati a jihar Yobe, wallahi ko wasu komishinoni ba su bayar ba. Komishinoni waɗanda suke riƙe da mukamin komishina yanzu haka, wallahi ba su bayar ba. Amma bai amfani gwamnatin nan ba, bai more ta ba. Ina mamakin mutanen da suke cewa wai Alhaji Kamilu Koko in ana maganan morar gwamnati su dinga kawo sa. Wallahi ƙarya ne. Ko rantsuwa na yi akan maganan ƙarya ne. Alhaji Kamilu Koko bai mori gwamnati ba, wallahi ba zan yi kafara ba. Idan kuma ya mora, ai sai a fito a ce mana ga abin da Alhaji Kamilu Koko ya mora a matsayinsa na wanda ya shirimtawa gwamnatin jihar Yobe tun lokacin gwamna Ibrahim Gaidam to date. Alhaji Kamilu Koko bai taɓa yin leaking ba, kullum a cikin shirimta mata yake. Amma abin haushi shine yanzu idan ka duba mawaƙan Kano, ka yi misali da Tijjani Gandu. Tijjani Gandu iya haɗa mawaƙa 15, 20, ya raba musu mashina. To iya ɗaukan wasu mawaƙa ya ba su kyautan motoci. Saboda me? Gwamnati ta ba shi dama da zai yi wannan, da zai gabatar da wannan kyautukan ga sauran mawaƙa na ƙasa da shi. To amma mu gwamnatin jihar Yobe wani dama ta ba Alhaji Kamilu Koko? Idan fa ana yin taro, idan muka shigo inda ake zuwa a tara ƙananan mawaƙa, inji iya zafin inji iya dukan mu, shi ma nan ake zuwa a ajiye sa. In aka ƙayyato misali kamar irin Sirara, sai a je a ba su special guest inda za su zauna, ko a hall inda za a yi wani program, nan ake zuwa a je a kai, saboda baki ne su. Kuma gudunmawar da shi ya bayar, wallahi su ba su bayar ba. Kaga wannan ai iya nuna cewa mutane su gane cewa fa maganar da ake na ana taimakon sa ƙarya ne. Alhaji Kamilu Koko.
To amma shi me yasa har zuwa yanzu bai magantu ya korafin cewa ba a yi da shi ba, in dai haka ne?
Ah, yana yi mana ai. Ko a cikin waƙoƙinsa idan ka ji, zaka ji wasu habaice habaice da yake nan nuna wanda suke nuna cewa ba a taimake sa ba. Kuma mu ganau ne, tunda ina ga tunda muka ƙirƙiri ƙungiyar nan muke tare da Alhaji Kamilu Koko. Idan da akwai wani abu da ake wanda aka taimake sa, ai mu ganau ne, kuma za mu gani. To mu karan kanmu din ƙananan ba taimakon da ake yi mana, balle kuma shi mai ɗungurungum. Wallahi babu abin da ba mu sani ba, ba a taimake sa ba a gwamnatin jihar Yobe.
Amma baka ganin idan kuka kyautata wa gwamnatin zato, musamman ga harkokin zaɓe suna gabatowa, wataƙil za a yi warware komai, a yi tafiya da ku, a yi abubuwan duk da ya kamata?
To me za a warware? Tunda yanzu magana fa ake yi ta an cire ɗan takara a jihar Yobe, an tunkari zaɓe, har yanzu babu wata halama da tuna cewa za a zauna da mawaƙa ko kuma za a nemo wani tsari da za a taimake su. Shi ma ai fishi yake da su yanzu haka. Shi Alhaji Kamilu Kokon, wallahi tallahi fishi yake da su, ba su taimake sa ba. Ka gane ko? Ba a taimake sa ba. Rufin asirinsa shine dama yana business ɗinsa, kuma ɗan siyasa mawaƙi ne wanda iya da har iya da linki da wasu jihohi, yana zuwa ya yi waƙoƙinsa ya samu manyan kuɗaɗensa.
Ka gane ko? To dole za mu fito. Abin da yasa na fito ne wannan magana cewa ba a taimaki mawaka ba, kuma ana danganta mu da ai a wasu wannan sun samu mota, su wannan sun samu wani abu, nake son na karyata. Wallahi tallahi mawakan jihar Yobe, in akwai jihar da take da lalacewa akan jihar mawaka, wallahi jihar Yobe ce. Babu taimakon da aka yi wa mawaka wanda yau za a fito a ce san barka, in dai akan harkar mawaka ne.
Yanzu wacce matsaya kuka ɗauka?
Mu matsayar da muka ɗauka, muna kira ga gwamnati da ta taimaki mawaka. Idan ba taimaki mawaka ba kuma, to duk wani abu da aka ga mawaka sun fito da shi, kada a kuka da su, tunda ai ita siyasa.
Me za ku fito da shi?
Komai zai iya ya faru. Ai ita siyasa a duniya ake morarta. Duk wanda ya fito kaga ya zagi dantsansa a siyasa, iya fafutuka, to iya da yaƙini da cewa an kafa gwamnati za a taimake sa. To mu wani taimako aka yi mana? Mun tura mota an bar mu da hayaki.
Amma wasu 'yan jam'iyya, musamman mai gidanka shi Barista Kashim Atumsa, shi ai ka amfana da shi kana
Wallahi alhamdulillahi, shekaru kusan 16, 17 da in ɗauka ina hidimtawa jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Yobe, ban samu abin da in samu a cikin shekara 1 zuwa 2 a gurin Barista Kashim Musa ba. Daga shekara 1 zuwa 2 da Barista Kashim Musa Tumsa ya fito ya soma abubuwan alkhairi a jihar Yobe, wallahi abin da in samu a gurin sa a shekara 12 da nake hidimtawa gwamnati, wallahi ban samu ba.
Anya a kwatanta shekara kusan 17 da shekara ɗaya da rabi ko abin da ya kama da
Ha, to ba ni nke to ba to Muhammad, ba ni nke magana ba, ni fa ni in san kaina. In akwai kuma wanda zai fito ya kalubalance ni akan cewa an taimake ni, sai ya fito ya ce ai ga abin da aka yi wa Mamman Moscow, an taimake su a jihar Yobe. Ni babu taimakon da aka yi mini. Shi yasa nake magana da zuciya ɗaya kan cewa ba a taimake ni ba. In akwai wanda kuma ya san gwamnati ta taimake ni, Mamman Moscow, to dan Allah ya fito ya ce Mamman Moscow ai an taimake ka lokaci kaza, ka manta ne? Kai ko Kamilin ma a fito a ce mana an taimake sa magani, balle kuma irin su.
Wannan ƙalubale ne kake jefa wa sauran masu tunanin ko ana taimakon ka a gwamnati?
Wannan ƙalubale ne, ai ba wai ina jefa musu bane, ai suna magana ne. Abin da yasa in dawo nake son na bayyana wa mutane gaskiya su gane, tunda har sun so mai ranin cewa an taimaki mawaka irin su Allah Kamilu, to Kamilu ba a taimake sa ba kuma wallahi tallahi.
To ire-iren ku fa?
To ba a taimaki shugaban ba ma, wanda a jihar Yobe babu wanda bai san sa ba, babu wanda baya jin sa, babu wanda baya son a ce ya masa waƙa, shi ma ba a taimake sa balle su mu.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe shine masu jin haushin mu idan muka fito muna magana akan cewa ba a taimaki mawaƙa ba suna jin haushin mu, ko ba a taimaki waɗansu mutane ba suna jin haushin mu, to su daina jin haushin mu. Saboda an ce idan wai jifa ya tsallake kanka, ai zai iya faɗa kan ɗan uwanka.
kanka,
To mu ba a taimake mu ba, kuma su waɗanda in muka yi magana suke tsegumi din suna da yaƙinin su ba a taimake su ba. To idan ka je kai munafurci ma mai ribar ka, tunda kai ma ba taimakon ka za a yi ba, ba taimakon ka za a yi ba, tunda ba a taimake mu a gwamnatin Ibrahim Gaidam ba, gwamnatin Mai Mala Buni ga ta nan ba a taimake mu ba, kuma yanzu an kawo ɗan takarar da ba mu tunanin cewa an kafa gwamnati za ta taimake mu, to da ba mu fito mu yi magana ba? Dole za mu fito mu yi magana. Alhaji Kamilu ko kuma da suke ta magana a kansa, Alhaji Kamilu Koko ba a taimake su ba. In ana so mu tabbatar da cewa an taimake su, to mu gani a ƙasa. In an yi masa aishi ma zai yi mana.